Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ake fargaba ana sa ran kamar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta iya mayarwa a Najeriya martani gurin ba su cikas a haɗakar wuta da ƙasar ta Najeriya ke baiwa Nijar gurin datse dam ɗin da yake biyowa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya, inda ya biyo ta Kebbi zuwa jihar Niger, wato Kainji Dam, wanda wannan ruwan dai da shi ne dai ƙasar ta Najeriya take takama gurin samar da wutan NEPA. Gaban idan jamhuriyar Nijar ta datse wannan ruwan, to fa tabbas ƙasar ta Najeriya wutan nefanta wanda ruwan Kainji Dam ke samarwa zai iya shiga tangarɗa sakamakon datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya ta yi wa jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma masu sauraro za dai ƙara jin wasu furuci, musamman ma irin kalaman da mai dalili yake yi wurin kawo cikas a gwamnatin sojin ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, inda har yanzu dai mai dalili ke ci gaba da suka, musamman ma dai a ziyarar da su Firayim Minista Ali Lamine Zeine suka kai ƙasar ta Rasha, wanda daga bisani za su wuce Iran da kuma Turkiyya. Wasu dai suna ganin cewa fa tabbas idan ba gwamnatin sojoji sun kama mai dalili ba, to ba fa lallai ba ne ya ɗaga musu kafa, saboda akwai hasada da kuma bakin ciki a ransa. Haka zalika kuma batun datse ruwan dam ɗin, wasu da dama dai suna ganin cewa bai kamata a ce Nijar ta mayarwa da Najeriya martanin datse mata wutar lantarki da ta yi gurin datse ruwan dam ba. Wasu kuma suna ganin kawai ita ma Nijar tunda tana da hanyar da za ta yi kuntata wa ƙasar ta Najeriya, ita ma kamata ta yi amfani da ruwan da aka haɗa a ƙulla yarjejeniya tun a kakanni da iyaye, ita ma ta datse. Wasu kuma gani suke bai kamata ta datse ba. Shin masu sauraro, abin tambayar a nan shine, shin kuna goyon bayan da Nijar ta baiwa Najeriya cikas a hanyar ruwan dam ɗinta? Haka zalika kuma shin kuna ganin ya dace da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar ta kama mai dalili ko kuma kawai ta rabu da shi? Duk dai zariya mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shi ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai wasu rahotanni da muka samu nasarar haɗuwa kai tsaye daga jamhuriyar Nijar akan ziyarar da Firayim Ministan ya kai da kuma irin suka da mai dalili yake yi da kuma kushe gwamnatin mulkin soja ƙarshen jagorancin Abdurrahman Tchiani da daidai da mai dalilin yake yi.
Alaikum warahmatullahi, barka da safiya. Bibili CNSP. Kowa ya ga ziyara aiki da Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya kai. Wato muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaki CNSP, Allah ya ba mu sa'a da rabo. Amma abin da zaka duba ka gani, dukkanin duniya kowa ya sani mutane ƙasashen da ake alaka da su, manyan ƙasashe a duniya su ne irin su America, Faransa, Jamus. In ka dawo Asiya su ne su Rasha, su Iran, su Turkiya. Amma wallahi in dai aka ce maka wanga mutum ba mutumin gaskiya ba ne, ko kuma makiyi ne ko dan hasada, ba za ka iya taba gyara mai ba, ko cikin wuta ka fada sai ya ce baka kyauta ba. Wai ka dubi da Allah da Annabi mai dalili, wai an mai tambaya yaya kake ganin wannan alaka tsakanin Niger da Iran da Turkiya da Rasha, wai ba za su iya ramplasan, wai ba za su iya yin maganin matsalar da Cote d'Ivoire da Benin da Najeriya, matsalolin da suka kasa magance mu Niger, wai Rasha da Turkiya da Iran ba za ta iya maganin wannan matsala ba. Kai ka ji magana ta rashin hankali da hauka. Wai mai dalili anya baya shaye-shaye. To kai ƙasashen da ba su yi maganin matsalolinsa ba, yanzu Benin da Najeriya da Burkina Faso, Benin da Najeriya da Cote d'Ivoire, su da kansu ba su yi maganin matsalolinsu ba, su da kansu da wata ƙasa suke takama, da Faransa ko Amerika suke takama, su ma da kansu ba su yi maganin matsalolinsu ba, harkar tsaro, kasuwanci, economics, duk wani abu da ka sani suna takama da wasu ƙasashe ne, kuma suna neman, suna ciwo bashi, suna neman taimako daga wasu ƙasashe. Amma kai yanzu ka kalli ƙasa kamar Rasha da Turkiyya da Iran, wai ka ce wai ƙasashen da Amerika ma tana shakkar su, Europeans ga baki ɗaya ƙasa 42 suna shakka wa'annan ƙasashen. Duka Europeans abin da ke barazana a rayuwarsu, wa'annan ƙasashen guda uku su ne barazana, su ne kawai ke kama su cikas a rayuwa. Amma wai a tambaye ka mai dalili don baka jin kunya, dan kana dakiki baka san abin da kake ba, wai ka ce wa'annan ƙasashen ba za su iya maganin matsalar da wa'annan ƙasashen na Afirka ba su yi ba. A African gabaki ɗaya ƙasa 54, wa'annan ƙasashen guda uku sun fi ƙarfin matsalar da za su tarewa Afirka gaba ɗaya, ba sai su tare ta ba. Ina ce nan aka zo a bugi Muammar Gaddafi, Wa'annan ƙasashen fa su ne suka zame hannunsu, wa'annan ƙasashen guda uku da karena, Iran da Turkiya da Rasha, su ne kawai dan bu su tsaya ma Amurka dafi ba ne baka ga European suka zo suka buge shi. Duka African, Ino African da kansu, Ino African gaba ɗaya ƙasa 54 sun ce kar a buge shi, sun ce kar a yaƙin nan Libya, sun ce a tsaya a dakata, amma ba su isa sun dakata European ba, Europeans ba su saurare su ba. To wallahi alazim, da wa'annan ƙasashen ne, Rasha da Turkiya da Iran, da su ne suka ce kar a saki a bugi Amurka dafi, da yaƙin ba za a yi shi ba, da an tsayar da yaƙin. Afirka kake zuwa kana magana, wai wace ƙasa ce Afirka wadda ta kare kanta balle ta kare wata? Ba wata ƙasa Afirka da za ta kare kanta balle ta kare wata. Kai baka san abin da kake yi ba, mai dalili wallahi.
Gwamnatin jamhuriyar Nijar dai ta shiga gagarumin matuƙar damuwa akan irin yadda ƙasar ta Najeriya ta shige gaba wurin sanya mata takunkumai da kuma ƙara mata matsin lambar rayuwa tun bayan kifar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma kazalika dai shine shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, ya datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya take baiwa Nijar, wanda kuma al'umma da dama suna ganin cewa tabbas datsa wutar lantarkin an yi shi ba bisa ƙa'ida ba, domin ba kyauta Najeriya take baiwa jamhuriyar Nijar wuta ba. Kuma kazalika duk da alƙawaruwan da aka yi akan cewa za a samar da ruwan dam Kainji Dam a nan jihar Kebbi da ke ƙasar ta Najeriya, sakamakon idan aka ce za a yi shi a ƙasar ta Nijar, ƙasar ta Najeriya dai ba za ta samu wadataccen ruwa ba wanda zai iya juya mata wutar lantarkin da take takama da shi. Haka aka yi wannan yarjejeniya akan ruwan da biyo ta Kadanji na yankin Tilaberi ya garzayo zuwa jihar Niger da kuma jihar Kebbi, wanda ruwan ya samar da Kainji Dam, wanda ita ƙasar ta Najeriya da wannan ruwan take takama gurin samar da wutar lantarki wanda take iya bawa ƙasar ta Nijar. Kuma duk da wannan yarjejeniya da aka yi, Nijar tana biyan ƙasar ta Najeriya maƙudan kuɗaɗe, amma kuma duk da haka shugaban ƙasar bai yi duba da wannan yarjejeniya ba, kuma kazalika bai yi duba da kyakkyawan alaƙa da ke tsakanin ƙasar ta Nijar da Najeriya ba, ya sa ya datse bodar da kuma datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya take baiwa jamhuriyar Nijar. Shi yasa da mutane da dama suke ganin suke fargaba, musamman ma wasu daga 'yan Najeriya waɗanda suke goyon bayan Abdurrahman Tchiani, suke ganin cewa tunda shugaban ƙasar ta Najeriya ya ƙuntata wa jamhuriyar Nijar, sakamakon jamhuriyar Nijar tana da boda da arewacin ƙasar ne ta Najeriya ba wai da kudancin ƙasar ba, kuma bisa alamu dai kamar shugaban ƙasar ta Najeriya duk wasu abubuwa da suke damun yankin arewacin ƙasar ta Najeriya kamar bai cika so ya ga an magance irin waɗannan matsalolin ba. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa kawai kamata ita ma gwamnatin Nijar ta ba wa Najeriya matsala a ruwan dam ɗinta, domin ita ma ta wannan gefen za ta yi ta mayar da martani akan datse mata wutar lantarki da kuma rufe mata boda da ƙasar ta Najeriya ta yi. Wasu kuma suna ganin cewa bai kamata Abdurrahman Tchiani ya ce zai kula irin makircin da Najeriya ta shimfiɗa masa ba, tunda 'yan Najeriya da dama suna goyon bayan juyin mulki, kuma kazalika 'yan Najeriya da dama suna baƙin cikin wannan takunkuman da ƙasar ta Najeriya ta jagoranci ƙasashen Afirka ta Yamma aka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma sai dai mai dalili har yanzu dai yana ci gaba da wasu kalamai, musamman ma dai akan ziyarar da Firayim Ministan jamhuriyar Nijar da kuma ministan harkokin da kuma ministan tsaro tare da ministan noma da kuma wasu ministoci da suka kai ziyara birnin Moscow da ke ƙasar ta Rasha. Mai dalili dai an tambaye shi ya ce cewa babu wani alfanun da wannan ziyara zai haifar wa ƙasar ta Nijar, yayin da dubbannin 'yan Nijar suka fusata akan cewa ta yaya za a ce Rasha da Iran da Turkiyya suna ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda ake tsoro, waɗanda kuma suke taka wasu ƙasashe da dama birki, musamman ma ƙasar ta Amurka. Kuma Rasha ta zama Amurka ciwon ido. Kuma kazalika duk wata ƙasa a Afirka ba da gashin kanta ta tsaya ba, domin ita karan kanta ma ƙasar ta Najeriya ya ake takama da ita ta yi fice Afirka, ita ma dai ta dogara ne da China da kuma Faransa da dai sauran wasu ƙasashe. Don haka al'umma da dama suna ganin cewa ƙulla alaƙa tsakanin Nijar